Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na uku, wanda ne Shirahi Usman nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku manta ba, a littafi na biyu mun tsaya ne a wajen da Sarauniya Juda ta sanya aljani Garga ya sunkuci Ahmad da Unad ya kai su kurkukun azaba da ke tsibirin Jana. To, Sadauki Fawan ya kalli jaruma Jidaya ya ce, ai tun da Sarauniya Juda ta sa aljani Garga ya sunkuci Ahmad da Unad ya kai su kurkukun azaba da ke tsibirin Lajana, ba ta ƙara waiwayensu ba yau kimanin shekaru 9 kenan. Ko da Jidaya ta ji wannan labari sai ta murmushi ta ce wannan shine kuskurenta, lallai nan da kwanaki kaɗan za ta ga illar barin abokin gaba a raye. Ta kalli Sadauki Fawan ta ce, ya nisan tafiyanmu zuwa tsibirin Lajana? Ya ce tafiya ce na tsawon wata 3 a bisa ingarman doki. Jidaya ta ce to mu za mu yi ta a cikin makonni 3 kacal. Sadauki Fawan ya kalle ta cikin mamaki, ta yi murmushi ta ce, kada ka ji komai, ni ce fa Jidaya 'yar shugaba Hamdar uwar tawaye. Nan fa suka ɗauki hanya ba ji ba gani, gudu suke tsulawa bisa dawakansu tamkar za su tashi sama. A can kuwa babban fadar birnin Jordan, hankalin Sarauniya Juda ya matuƙar tashi ganin komai ya bayyana mata a madubin tsafinta. Wani sadauki ya tare shugaba Fawan da jama'arsa ya kashe su baki ɗaya, har sun goga yaƙi da shugaba Fawan ya ji ba daɗi ya zubar da kubbansa ya miƙa wuya ga wannan jarumi. Wani abin takaici, har yanzu madubin tsafin nata ya kasa nuna mata fuskan jarumin da ke kashe mutanenta. Namiji ne, mace ce, ba ta sani ba. Kawai tana ganin girmawan takobinsa ne yana sare kawunan jama'arta. Ta yi iyayenta, ta yi tsayuwan dare, ta yi surƙulle, amma fuskan jarumin ya ƙi bayyana. Ko da ta matsa sai madubin tsafin ma ya kama hayaƙi, can ya kama da wuta. Nan fa ta kwarara ihu, ta ɗauki madubin ta maka da ƙasa ya tarwatse, ta shiga karanto kalaman surƙulle game da tsumburi. Kai a ƙarshe ta kira Zuruku, take wani kafcecen aljani ya hudo ƙasa ya tsayu a gabanta yana cewa, ya shugabata, menene buƙatanki? A fusace ta ce, ina buƙatan ganin inna ta bokanya Kuzaimatu bintu Kuzaira domin masifa na tunkaro mu. Aljani ya ce, ina ai babu dama domin ta ziyarci baƙin shuri domin ta yi halwa na tsawon makonni 3. Sarauniya Juda ta daka mata ta ce, kai wawa, ka ɗauke ni da kai ni bakin ka ɗauke ni da kai ni baƙin shuri, ina so na gana da inna ta. Aljani ya rabka ihu ya ce, in na kusaci wannan guri zan halaka. Ba komai a wannan yanki face baƙaƙen aljannu masu cin naman mutane da aljanu. Lallai ba ma ni ba, duk wata baƙuwar halitta da ta kusanci baƙin shuri to sai ta halaka ranar. Ran Sarauniya Juda ya ɓaci ta rabka ƙara. Sarauniya Juda ta kwarara ihu a fusace ta nuna aljanin, take kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Ta ce, la'ananne, baka da amfani a gare ni. Ta kama sumbatu game da kira kalmomin tsatsuba, take wani hayaƙi ya bayyana a gabanta. Jim kaɗan hayaƙin ya yaye, sai wata mummunan aljana ta bayyana ta durƙusa ta ce, ya shugabata, menene buƙatanki? Sarauniya Juda ta ce, ina so ki ɗauke ni ki kai ni baƙin shuri da ke dajin Zufur domin in gana da inna ta Ajuzatu. Aljana ta ƙwalla ihu ta ce, wannan tamkar kashe kai ne, amma zan kai ki ko da shi ne zai zama bauta na ƙarshe a gare ki. Sarauniya Juda ta ce, da kyau, mu je. Tuni aljana Wagila ta sure ta yi sama. Al'amarin jaruma Jidaya kuwa a Sadauki Fawan sun yi nisa a tafiya, sai suka riski wani baƙin daji mai cike da manyan duwatsu da gingima dingima ɗin duwatsu tamkar za su taɓo sama. Cik Sadauki Fawan ya ja tsaya, ita ma Jidaya ta ja ta tsaya. Ta kalli Fawan ta ce, ya dai ka tsaya, akwai wata damuwa ce? Sadauki Fawan ya ce, tabbas akwai babban matsala, domin wannan dajin akwai wani shu'umin mugun dawa tsafaffe ne tun shugabannin Jodawa na farko su ne suka tsaface shi domin ya hallaka duk wani mahalukin da ya ra'a ta cikinsa da niyyar zuwa tsibirin Lajana. Sadauki Fawan ya ce, tabbas dabban ya gagari duk wani shu'umin mutum ko aljan, domin fiye da shekaru 1000 ba a samu wani jarumi daga jinsin mutum ko aljan ba da ya tare shi.
Ko kuma ya ratsa wannan jeji face wannan dabba ya hallaka shi. Ai jin haka sai Jidaya ta yi murmushi ta ce, "To fa yau za a rubuta sabon tarihi, domin ni ce zan kashe wannan dabba." Tamkar wawa haka Sadauki Fawan ya buɗe baki yana kallonta ya ce, "A'a ranki daɗe, kamata ya yi mu yi wata dabara." Jidaya ta dira a ƙasa ta ce, "Yaro, in baka san gari ba saurari saurari daka." Ta ɗaga murya ta ce, "Kashe wannan tsinanniyar dabbar zai tada hankalin sarakunan Jodawa." Kawai sai ta afka dajin tamkar ta shiga gidansu, inda shi ma Sadauki Fawan ya bi ta a baya. Tafiya suke cikin natsuwa har sai kai ga wasu tagwayen duwatsu masu kallon juna. Duwatsun suna da tsayi a kwance, sannan suna da tsawonsu a tsaye. Tabɗijan, ai ba su yi nisa da tafiya ba sai suka fara jin wani irin gurnani mai ƙarfi, duwatsun suna amsawa. Fawan ya kalli Jidaya, amma sai ta cigaba da tafiya. Can wani zafi da wari ya fara tunkaro su da wani ƙaƙƙarfan taku mai ban tsoro. Jidaya da Sadauki Fawan suka cigaba da tafiya suna tunkaran wannan zafi mai tsananin wari, sai kuma suka fara jiyo wani ƙaƙƙarfan taku wanda duk taku sai ƙasa ta girgiza danƙari. Kwatsam sai ga wani garkeken mugun dawa ya bayyana. Girman dabbar ya fi riƙaƙƙen sa, sannan yana da wani ƙaho a tsakiyar kansa mai tsananin tsini, ga wasu jajayen idanu tamkar garwashi. Cik Jidaya da Sadauki Fawan suka tsaya inda suka fara kallon kallo tsakaninsu da wannan dabba. Dabban nan fa yayi wani ruri ya ciki ƙasa da ƙahonsa danƙari, tuni ya samar da wani wawakeken rami, sannan ya ja da baya ya sheƙa a guje ya tunkari Jidaya ya kai mata suka kamar tsuntsuwa ta tashi sama ta tsallake dabban. Dabban ya je ciki dutse, dutsen ya kama da wuta. A fusace dabbar ya juyo tamkar walƙiya har ya kai ga Jidaya, ya sa farce ya jifa da ita, ya yi nasarar kartan jikinta. Tuni jini ta cike dajin. Da jin Sadauki Fawan ya shammaci dabbar ya soka mar mashi a ido, ya fasa idon, jini da ruwa suka yi fallatsi. Dabbar ya yi ruri a fusace ya sa kansa ya make Sadauki Fawan, sai da Fawan ya sama ya nufi wani ƙaton dutse. Tabbas in ya haɗu da wannan dutse ba zai rayu ba. Ganin haka Jidaya ta miƙe game da kwarara ihu, ta fita a guje tamkar iska, ta daka tsalle kamar tsuntsuwa, ta tashi sama ta yi bayan Sadauki Fawan. Shaura ƙiris ya maku a jikin ƙaton dutsen, Jidaya ta isa gare shi carab ta riƙe hannunsa suka dire ƙasa. Sadauki Fawan ya jinjina mata, ta murmushi ta sannan ta fuskanci mugun dabbar da ke faman gurnani ta ce, "Kai tsinanne, lokacin mutuwarka ya yi, taho." A fusace dabbar ya sheƙo a guje. Jidaya ta gyara tsayuwanta sannan ta ciro wata adda, bata motsa ba har dabbar ta kawo mata sura ɗan shaura kaɗan ta zama, sannan ta dubi kafar dabbar ta kafta masa sara, kil ta kille kafan dabbar ta yi ruri ta rankwafa ta yi niyyar tashi, amma ta makara. Tuni Jidaya ta ɓarka ihu game da daka tsalle ta dira a gadon bayan dabbar ta soka mar wuƙa sau bakwai a jere kamar faɗuwar giwa, haka dabbar ta sulale ƙasa. Wani ƙura ya turnuƙe ko'ina inda manyan duwatsu suka riƙa girgiza. Can ƙura ta lafa sai ga gawar dabbar a ƙasa. Sadauki Fawan ya dubi Jidaya ya ce, "Jinjina a gare ki uwar tawaye, ke ce za ki kawo ƙarshen zalunci." Jidaya ta murmushi sannan ta ce suka ci gaba tafiya kamar daren mikiya. Sarauniya Juda ta dira a dajin Farwas kusa da baƙin shuri danƙari. Ai sai gayyar baƙaƙen aljannu suka taso mata suka kewaye da suna mazurai. Sarauniya Juda na dira a wannan yanki sai baƙaƙen aljannu suka kewaye ta suna mazurai sun ga nama, yawansu ya kai yawa domin sun fi ƙarfin a ƙirga. Sarauniya Juda ta zaro wasu ƙananan gatara jajaye ta ce, "Kai ƙananun mayu, ku sani ba gurinku na zo ba, ku yi sha'aninku ni kuma ku bar ni in yi uzurina, ko kuma ku ƙarasa rayuwarku a cikin jahannama." Baƙaƙen aljannun suka kwalma ihu a tare suka rubta mata da niyyar mata rubdugu. Jar uba, ai tamkar guguwar annoba. Sarauniya Juda ta bazama ta kai sara hagu da dama, gaba da baya. Wayyo, ai sai ga kawuna na tashi sama, jikkuna na zubewa ƙasa, jini ya riƙa kwarara. Aljannun nan suka riƙa kai mata farmaki a hasale, ita kuma ta riƙa kartansu tana tura su ƙiyama cikin daƙiƙa 20. Sarauniya Juda ta hallaka baƙaƙen aljannu sama da metan. Ta karere masu yawa duk da tana da gargadan aljannun, amma daɗa afka mata suke yi, ita kuma tura su lahira take. Ana cikin wannan baƙin artabo ne sai ƙofar baƙin tsauni ta buɗe, wani jan haske ya fito ya haske kowa. Cik yaƙi ya tsaya baki ɗaya, aljannun suka zura ma baƙin.
Bakin ƙofar tsaunin idanu. Kwatsam sai ga Inna Ajuza ta fito, wata doguwar tsohuwa ce tamkar fatalwa, tana sanye da baƙaƙen kaya a fuskanta, har gashi ya gangaro fuskanta har ya rufe idanunta. Tana da zarazaran kumbuna masu tsayi, ƙafarta babu takalmi, tana riƙe da wata doguwar sanda a hannun dama, a hagu kuma tana riƙe da wani goron ƙarfe. Tana fitowa wasu baƙaƙen aljannun tsuntsaye suka riƙa shawagi a kanta. Ai baki da baƙaƙen aljannun na ganinta sai suka zube ƙasa suna mata sujjada. Ta fara magana da wata murɗaɗɗiyar murya mai amo. Duwatsu suna amsawa ta ce, "Kai Iblisai, wannan ba abokiyar gabanku ba ce ba, ‘yata ce Sarauniya Juda, lallai ku nemi afuwa da yafiya a gare ta." Take aljannun suka riƙa faɗuwa a gaban Sarauniya Juda, inda ita kuma ta riƙa shan ƙamshi tana yamutsa fuska. Inna Ajuza ta ce, "Taho ‘yata, ki shigo cikin sabuwar fadata." Ta koma ciki. Sarauniya Juda ta riƙa taka bayan aljannu tana shiga cikin shurin. Lokacin da Sarauniya Juda ta shiga cikin shuri, sai ta kamu da tsananin mamaki. Tamkar ta koma tamkar 'yar ƙauye saboda kyawun fadan, tamkar aljannan duniya. Inna Ajuza ta kalli Sarauniya Juda ta ce, "Daular ki tana dab da rushewa, bayi suna yunƙurin mulkanmu, tabbas za a samu baƙin sauyi a ƙasar Jordan." Sarauniya Juda ta kwarara uban ihu tana cewa, "A'a mama, hakan ba zai yiwu ba, dole ne mu ci gaba da bautar da su, lallai 'yan ƙabilar Jodawa su kaɗai ya kamata su ji daɗi a ƙasar Jordan." Ta zazzaro idanu ta ce, "Mama, ki faɗa min su nawa ne kuma a halin yanzu suna ina?" Inna Ajuza ta ce, "A halin yanzu su biyu ne, Jidaya da kuma Fawan, kuma yanzu sun tunkari tsibirin Lajana domin su ƙwato Umad da Unad, tagwayen jarumai masu zuciyar tawaye." Ko da Sarauniya Juda ta cewa Jidaya da Sadauki Fawan sun tunkari tsibirin Lajana, sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta kama babbaka dariya tamkar ta zautu. Inna Ajuza ta daka mata tsawa ta ce, "Ke sakarya, shin kin yi hauka ne? Ana shirin hamɓarar da gwamnatinki shine abin dariya?" Sarauniya Juda ta ce, "Mama, ban haukace ba, kawai ina dariya ne domin na san yaran nan sun tunkari mutuwa gaba da gaba, domin na yi imani. Mugun dawan da ke tsakiyar dajin shine ajalinsu." Kawai sai Inna Ajuza ta kama babbaka dariya tana nuna Sarauniya Juda a lokaci guda ta ɗaure fuska a fusace ta daka ma Sarauniya tsawa ta ce, "Ke mahaukaciya, to tuni Jidaya ta tura wannan dabbar lahira." Sarauniya Juda ta kwalma ihu ta miƙe ta koma ta zauna. Inna Ajuza ta ce, "Lamarin ya fi gaban wasa, domin a halin yanzu sun tunkari baƙaƙen arnan daji masu cin naman mutane." Sai ta nuna wani bango ta ambaci wata tsarkakakkiyar kalma. Sai ga Jidaya da Fawan suna tafiya a dokar daji. Inna Ajuza ta kalli Sarauniya Juda ta ce, "'Yata, mu kalli yadda wannan gwagwarmaya za ta kasance. Idan arnan dajin nan suka yi galaba a kan Jidaya da Fawan, to mun huta, in ko aka yi galaba a kansu, to fa dole sai mun miƙe tsaye." Suka ci da kallo tamkar a majigi. Jaruma Jidaya da Sadauki Fawan suna cikin tafiya sai suka ji dawakansu sun yi ƙasa sun afka rami. Cikin zafin nama suka dire ƙasa, sai dai cikin zafin nama suka dire ƙasa domin sun tsinci kansu ne a cikin wata ragar ƙarfe an sunkuce su. Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, "Wannan tarkon fa?" Ya ce, "Ki jira za ki gane ma idanunki danƙari." Ai yana rufe baki sai ga arnan dajin nan tsirara, baƙaƙe ƙirin, maza da mata suna ketowa ta ko'ina, hagu da dama, gaba da baya, kowannensu riƙe yake da mugun makami. Fawan ya kalli Jidaya ya ce, "Su tamkar aljannu ne, tsafaffu ne kuma shaiɗanu ne, sannan masifa ne daga cikin masifun duniya." Sadauki Fawan ya ce, "Su waɗannan arnan daji kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, sannan suna da matuƙar ƙarfin damtse, kuma an samar da su ne domin su dakatar da duk wani mutum ko aljan da yake da niyyar zuwa tsibirin Lajana ba tare da izinin sarakunan Jodawa ba." Ko da jaruma Jidaya ta ji wannan labari sai ta ce, "To yanzu ina suke shirin kai mu?" Sadauki Fawan ya ce, "Akwai wani tsauni da ke tsakiyar wannan daji, tsauni ne mai tsawo da faɗi, a can ne fadar sarauniyarsu take mai suna Mulkiya. Ita ɗin wata shu'uma ce mai haɗari domin Iblisai ma sun sallama mata a halin yanzu.
Can za su kai mu gabanta, ita ne za ta fara yankan naman jikinmu da tsafaffiyar wuƙanta, sannan sai ta ma jama'ar ta umarni kowa ya yanki inda yake so a jikinmu, a haka za su kashe mu su cinye namanmu. Jidaya ta yi murmushi ta ce, to fa yau arna sun ɗauko ajali. Cikin firgici Sadauki Fawan ya kalli Jidaya ya ce, kada ma ki jarraba domin ba za mu kai labari ba. Ta daka mai tsawa ta ce, kai wawa, ka sani duk wani mai rai mutum ko aljan yana da ajalinsa. Ta ɗaga murya ta ce, to ni ne ajalin maƙiyana, ya rage naka ka motsa ko ka zauna a kashe ka a banza. Tafiyar sa'a 3 suka yi a saman tsaunin aka suka iso saman tsaunin aka gurfanar da su a gaban sarauniya Makira. Wata mummunar baƙar mace ce ta fi kama da dabbar daji a madadin a kira ta bil'adama. Sarauniyar ta ƙare ma Jidaya da Sadauki Fawan kallo ta kece da dariya ta ce, ku ne masu shirin ma sarauniya Jura tawaye ko? To yanzun nan za ku mutu cikin ƙasƙanci. Sai ta zaro wannan tsafaffiyar wuƙa baƙa ƙirin ta ɗaga ta ta damƙi kunnen Jidaya da niyyar za ta yanke. Kar uba, ai kamar walƙiya, tamkar fitan numfashi, Jidaya ta cafi hannun sarauniya Maƙiya ta murɗe da ƙarfin tsiya ta ƙwace wuƙar ta soka mata a ƙirji, tuni ta hau da tsinanniya jini ya yi waje. Sarauniya Baƙiya ta kwalma ihu, jama'ar da suka yo kan Jidaya suna ihu gami da ruri. Jidaya ta sa ƙafa ta banke sarauniya Baƙiya, sannan ta fuskanci arnan daji da wuƙar hannunta, duk wanda ta yanka to fa sai ya mutu. Ba ji ba gani ta riƙa tura arnan daji lahira. Shi ma Sadauki Fawan ai sai ya riƙa yaƙar arnan dajin duk da makaminsa baya tasiri a jikinsu. To yana karya amma fa yana karya ƙasusuwan su yadda ya ga dama. Jidaya da Sadauki Fawan suka takura arnan dajin suka ƙuntata su suka toshe musu duk wata ƙofar tsira. Tsananin masifa da azabar yaƙi da Jidaya da Fawan suke sauke ma arnan dajin da kansu suka riƙa dira ƙasan tsaunin suna halaka cikin daƙiƙa 100. Jaruma Jidaya da Sadauki Fawan sun ƙayare arnan dajin nan sun kashe su ƙulmus, hatta sarauniyar sai da Jidaya ta yanke kanta ta yi jifa da shi. Kar uba, ai ganin wannan masifa sai sarauniya Juda da innanta Ajuza hankalinsu ya tashi, a tare suka miƙe suka kwarara ihu. Sarauniya Juda ta kalli Ajuza ta ce, inna, sai na ɗibi gayyan mazaje na yi bayan waɗannan tsinannu, domin su ma shaiɗanu ne, idan aka yi sakaci za su haifar mana da babban matsala a sha'anin mulkinmu. A'a, inna Ajuza ta ce, a'a, ki bar su su ƙara gaba, a halin yanzu sun tsallake tarkuna biyu, to ba su isa su iya tsallake na uku ba, in kuwa suka tsallake to tsibirin Lajana za su hallaka. Kawai ki koma gida, ni ma ina nan zuwa domin akwai shiri da za mu yi sabon tsari na gana ma ƙabilun Yammas azaba. Kina so kuna na gana mai ƙabilun Yammas, Kinazo, Kunara, Bahas baƙin azaba. Tabbas sai sun san ‘yarsu ta tsokano musu fitina. Su kuwa Jidaya da Fawan sun yi gaba, tafiya suke cikin ƙwarin gwiwa, sun yi arangama da miyagun namun daji da rauhanai gami da shaiɗanu, sun sha matuƙar wahala, sun kusa mutuwa, domin sai da Jidaya ta yi jinya sau 3, inda Sadauki Fawan ya yi jinya sau 5. Cikin rintsi da tsanani sai da suka tsinci kansu a Bahar Lajana, wata fafareriyar kogi ne ta kai ta dawo har ba a ganin iyakanta. Sadauki Fawan ya ce, shugabana, sai mun yi tafiyar kwanaki 3 a wannan ruwa sannan za mu riski wani guri ake kira Hujurul Gazwa. Wani yanki ne a cikin ruwan ke toroko yana rimi a daidai gurin, to wannan gurin za mu keta ta ciki mu nutsa ƙarƙashin ruwa mu yi doguwar tafiya ƙarƙashin teku na tsawon sa'a 7. A wannan tafiya za mu yi arangama da manyan halittun ruwa mugaye masu kisa. Tabbas sai mun zage damtse mun tsira da rayuwarmu a wajen miyagun halittun nan. To idan har mun tsira, tafiya kaɗan za mu yi mu riski tsibirin Lajana. Guri ne mai haɗari inda baƙaƙen aljannu ke kai kawo. Za mu yi gwagwarmaya da su kafin su bar mu mu hau tsaunin, inda a saman ne za a yi ta ƙare, domin a saman ne tsibirin azaba yake, kuma a nan ne aka tsare Anat da Unat. Ya ƙare maganarsa da cewa, yanzu ta yaya za mu yi mu ratsa wannan ruwa alhalin ba ma jirgin ruwa? Jidaya ta kalle shi ta murmushi. Jaruma Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, za mu keta ta cikin ruwan nan ko da ba ma da jirgin ruwa. Cikin mamaki ya kalle ta ya ce, ta yaya za mu yi ninƙaya a cikin ruwa har na tsawon kwanaki 7? Jidaya ta murmushi ta ce, ni ce fa Jidaya uwar tawaye. Ta buɗe wata jakar ta fiddo da wasu duwatsu da wasu kuma takalman fata kafiyayyu. Ta sa ɗaya ta miƙa masa Sadauki Fawan, ɗaya ya karɓa ya sa ta kalle shi ta ce, mu je ko? Ya kalli da cikin rashin fahimta. Tsundum Jidaya ta faɗa ƙaton kogin nan.
Kai mamaki ya kama Fawan, domin a tsaye ga Jidaya a bisa ruwa tamkar tana bisa turban ƙasa. Kawai shi ma sai ya faɗa sai kama tafiya a saman ruwan cikin sauri, sai da suka yi tafiyan kwanaki 7 a saman ruwan. A tafe suke ci suke sha da guzurinsu. Kwatsam sai suka hangi wani curin ruwa ya taru ya yi kuri, sannan ya yi sama, sai wani hauka yake yana ƙara dunƙulewa, yana yin sama kuma yana fashewa yana tarwatsewa yayo ƙasa cik. Suka tsaya suna kallon ruwan cikin al'ajabi. Sadauki Fawan ya kalli Jidaya ya ce, wancan ruwan da ke toroko shine Hujurul Gazuwa, ta cikinsa za mu ratsa kafin ya rufe baki ɗaya. Sai aka kafin ya rufe baki sai aka kwaɗa tsawon sakaran tsawa tare da ɓarkar ihu, ruwan ya yi rimi toroko ya fashe danƙari. Ai sai ga wasu irin aljannu ruwa murɗa-murɗa yawansu zai kai 10,000 sun fito ta cikin ruwan suna riƙe da takobi tsirara sun tunkaro su Jidaya. Da sauri Fawan ya zara takobi, sai Jidaya ta ce, ai wannan aikin baka da kwari ne. Tuni suka fiddo baka suka ɗana kibbau a tare suka fara yi wa aljannun nan ruwan kibbau, nan fa suka riƙa fasa su tamkar kai tamkar ƙwai. Ho ho, tabbas aiki sai mai shi, domin Jidaya har wani tsalle take yi sama tana watsa ma aljanun dan kibbau, sai tura su lahira take a lokaci guda. Haka shi ma Sadauki Fawan ke watsa ma aljannun nan saƙon mutuwa cikin sa'a ɗaya. Sun gama da aljannun nan, gawawwakinsu fululu a bisa ruwa suna yawo. Kwatsam sai ruwan nan ya ƙara wani gunji, aka saki wani tsawa da walƙiya. Kawai sai wasu furɗa-furɗan kadoji guda huɗu suka bayyana a saman ruwa. Girman kadojin nan abin tsoro ne, domin kowanne ɗaya daga cikinsu ya kai riƙaƙƙen sa. Jibgi, ai kadojin nan suka yo kansu Jidaya idanunsu rufe. Sadauki Fawan ya tsaya ya saita kan ɗaya ya watsa mai kiɓau kar uba, tamkar ya harbi ƙarfe, domin kiɓau 50 ne suka jira a sassan jikin kadan, amma suka karere suka zube a ruwa. Lokacin da Sadauki Fawan ya sheƙa ma ɗaya daga cikin kadan nan Lokacin da Sadauki Fawan ya sheƙa ma ɗaya daga cikin kadan nan kibiya, sai suka sha mamaki, domin kibbau ɗin kakkaryewa suka yi suka zube a ruwa. Jidaya ta kalli Sadauki Fawan ta ce, aikin kibiya ya ƙare, sai dai gatira. A tare Sadauki Fawan da Jidaya suka zaro wasu gatiran ƙarfe. A lokacin ne wata kada ta kawo ma Jidaya wabta, ta daka tsalle ta kauce kamar walƙiya, ta sheƙa ma kadar sara a ka. Kadan ta yi wani ƙara game da gunji, ya ta gabza ma Jidaya kansa a ƙirji, sai da ta yi sama kafin ta dawo ruwa. Kadan ya hangame baki burinsa ya haɗiye ta, shaura ƙiris ta faɗa bakin kadan. Sai Jidaya ta yi wani juyi ta kauce ma farmakin kadan, ta dira a cikin ruwa tamkar ta dira kan dutse. Suka yi ido biyu da kadan, ya sare ta, ya tsare ta da idanunsa masu kama da garwashi. Jidaya ta ce, kai tsinanne, ka sani zaɓi ɗaya ne a gare ka, ka kama gabanka ko kuma ka mutu. Kar uba, ai a fusace kadan ya watso mata ruwan dafi, da sauri ta kauce. Ashe kuma akwai wani kadan ta bayanta yana shirin kawo mata kwafta ta baya. Kayya, ai tana kaucewa sai ruwan dafin da kadan can da ke gabanta ya watso mata ya sauka a kan kadan da ke bayanta. Tsananin masifar zafin dafin sai wani ƙara take ya kama ruɓewa yana zagonyewa ya yi ruwa. Kar uba, ai kadan nan ya hasala ganin Jidaya ta yi sanadin ya kashe ɗan uwansa, sai ya yi gunji ya yi rimi ya afka mata, inda suka kacime da faɗa suka riƙa farmakan junansu tamkar mutum da mutum. Shi ko Sadauki Fawan kada biyu ne suka far masa inda suke yunƙurin kashe shi, sun mai miyagun raunuka har gurare biyar, inda ya nasarar hallaka ɗaya suka ci da kafsa yaƙi da ragowar ɗayan tamkar mutum da mutum. A ɓangaren Jidaya kuwa kadan ya nannaɗe ta ya matse ta iya ƙarfinsa, tsabar masifar zafin matsa sai da Jidaya ta ci kamar ƙasusuwanta za su kareraye, ta kwarara ihu. Kadan ya buɗe baki zai cafi kanta ya guntule, ta yi kumaji ta kama bakin kadan sama da ƙasa iya ƙarfinta, ta yaga bakin kadan tamkar rama, ta keta shi gida biyu. Kadan ya sheƙa lahira. A daidai wannan lokaci ne kuma Sadauki Fawan shi ma ya sare kan kadan kil da gatari. Jidaya da Fawan sun yi matuƙar galabaita har jiri na ɗibansu. Jidaya ta sa hannunta a jakarta ta ɗibo wani garin magani ta watsa a baki ta ba Fawan, shi ma ya watsa. Garau ya ji shi tamkar bai taɓa jin ciwo ba. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Dakarun Tawaye, littafi na uku. Littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ne Sharif Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi.
Mun bar ku lafiya.